Ni'imomi da ya zuba a cikin aljanna, sai ce qad aflahal mu'minun, haƙiƙa mu'minai sun yi rabo. Amma idan aljanna ce ta faɗa da kanta, idan ma shi Allah subhanahu wataala ya faɗa da kansa, haƙiƙa mu'minai sun yi rabo. Wannan da shi ta buɗe ita wannan sura da bushara da farantawa da kuma daraja wa kenan? Mumini. Duk da kaji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kaza ya kaza, to ƙarshen shine abin da ake a fata, shine a samu wannan babban rabon. Wato shi ake ta fama, ake ta faɗuwa, ake tashi, ake ciyarwa, ake shayarwa, ake yin ka dan a samu wannan babban rabon. Allah Ubangiji ka samu daga cikin masu samun wannan babban rabo. To sai ya kawo siffar wa'annan mutanen, su waye za su zamanto cikin muminai, su za su zamanto masu imani, su za su zamanto masu dacewa da wannan babban rabo wanda Allah Ubangiji ya faɗa cikin farkon wannan sura mai albarka. Da ya fara magana sai ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, watan su ne waɗanda suke da kushu'i, suke sa tsoron Allah a cikin mai kenan, suke kaskantar da kansu a duk lokacin da suke yin sallah. Ta farilla ne, ta nafila ne, sallah ce ta roƙon ruwa, sallah ce ta idi, sallah ce ta shayar da fari, ko ma wacce irin sallah ne, abin da suke ce suna sa kushu'i a cikin wannan sallar tasu. Malama sun yi magana ya kushu'i yake a cikin sallah, wato shi ne karkaɗe zuciyarka min duniya wa ma fiha. Duk wani abin da yake cikin zuciyarka na duniya, idan ka zo sallah, to yi ƙoƙari ka bar shi a waje. Washtagil bi muraqabati maulaka, watan ka shagalta da me? Da saduwa da Ubangijinka. Saboda haka duk wani abu da kake yi ko kake ji ko kake so, da ka bar shi ka shigo masallaci, ko da ka bar shi ka kai kabbara za ka yi sallah, to girman wannan al'amarin gaba ɗaya bai kai girman Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka sai ka ajiye shi a baya, sai ka ɗauko Allah subhanahu wataala, sai kake kallon kaman gashi nan gabanka, kamar yadda ya ambata cewar duk lokacin da za ka yi sallah, shi Allah subhanahu wataala iya gaba gare ka, domin ka halarto da tsoron Allah cikin zuciyarka, sannan ka yi da abu, ka yi sallah irin wanda Allah yake so domin ya karɓe ta. Idan ka san cewa eh, Allah yana gabanka lokacin da kake yin sallah, to shi zaka tattaro dukkan hankalinka da dukkan nutsuwarka, ka yi ta da kushu'i da tsoron Allah subhanahu wataala ciki. Ba ma Allah subhanahu wataala ba, ko wani babban mutum idan ya kira ka, ya baka appointment cewar ka zo lokaci kaza ka same shi, za ku tattauna, ko zai baka kaza, ko ma menene. Ɗauki misali, sarkin Kano ya ce iya son ganin ka, gwamnan Kano ya ce iya son ganin ka, shugaban ƙasa ya ce iya ganin ka. Wannan irin iya son ganin ka, wannan irin shiri za ka yi kafin ka je ka? Sannan idan ka je ka, wannan irin rashin albarka za ka yi? Haka za ka yi? Ba za ka rashin albarka, me za ka yi? Za ka so ya gane cewar kai mutumin kirki ne. Za ka samu nutsuwa, za ka samu yin kaza. Idan akwai wayar kama, kafin ka je ka, sai ka saka ta a silent, ka rufe, domin ba ka son kana gurin gwamna a kira ka wayar ka ta ƙara, ba ka son kana gurin sarki a kira ka wayar ka ta ƙara. Ka gyaggyara dukkan wani abu na jikinka, ka samu nutsuwa, domin kana so za ka gana da shi wannan babban mutum. To duk girmansa bai kai girman Allah subhanahu wataala ba. Saboda haka sai ka halarto kamar yadda za ka je gurin wannan mai girma a gabanka, mai girma a ƙasarka, mai girma a garinka, to za ka zo gurin wanda yake akbaru minhu, shine wa? Shine Allah subhanahu wataala. To sai ka sanya tsoron Allah a cikin zuciyarka. To wa'annan shine siffa ta farko da Allah Ubangiji ya faɗa waɗanda suke su ne mai kenan, su ne muminai masu dacewa da wannan falala da wannan rahama da wannan gida mai girma na aljanna. Malama suka ce lokacin da mutum yake yin sallah, watan ya kafa goshinsa, gunda yake kafa goshinsa ya zamanto idansa wannan gurin yake kalla. Watan har ya sallah, har ya ruku'u, har ya sujada, idansa iya wannan gurin, baya waiwaye, baya sose sose, baya kaza, baya kaza. To wannan shine ake ce kushu'i a cikin sallah. Sannan duk wani abubuwa da yake cikin zuciyarka, kai ƙoƙari ka ajiye shi. Yanzu me kake so ka yi? Kana saduwa ne da Ubangijinka. To idan ka samu wannan, to ka samu kushu'i a cikin sallah. Idan kuma baka da irin waɗannan abubuwan a cikin zuciyarka lokacin da kake yin sallah, kana nan kana dan wasanni, kana taɓe-taɓe, kana kaza, kana kaza, kuma matsa yatsa da wasu abubuwa daban-daban, to sai ka yi ƙoƙari ka gyara, domin wannan suna hana kushu'i a cikin sallah. Watan kushu'i a cikin sallah shine ka gana, ka sani cewa kana ganawa da Ubangijinka. To lokacin da kake san kana ganawa da Ubangijinka, lokacin ne zaka samu albarkar wannan ibada da kake.